Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da masu mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Learning English wanda muke a cikin tashar nan ta mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. Masu kallonmu da masu mu, kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni nake gabatar da wannan shiri. A wannan lokaci za mu dawo, ko kuma za mu ci gaba daga kan darasi na goma sha okay. Darasi na 20. Darasi na 20, wanda idan ba za ku manta ba, a baya darasinmu na 19, takwas, bakwai, ma'ana afwan, ma'ana darasi na 19, 18, 17, 16, 15, mun yi bayani akan ainihin wato 5 Y's or 5 W's. Yeah. Nakan kira su da 5 W's saboda abinda muka magana akai, mun yi magana akan when, mai alamun tambaya, where, who, whose, da kuma why. Wanda wannan ne bayanin cewa wannan when na nufin yaushe, where na nufin kamar a ce ina, ko a ce a ina. Inda kuma na ce who na nufin waye, whose na nufin na waye, why na nufin me yasa. Yawa, mun yi bayani akan ainihin wato 5 W's, ma'ana W guda biyar, wanda dukkaninsu a duk lokacin da aka saka su a cikin tambaya ko a duk lokacin da aka saka su a cikin sentence, a jumla kenan, to yana ainihin fa'idantar da cewa ana son a yi tambaya ne. So akwai guda ɗaya wanda ya rage wanda zan ƙara saka shi a kai, wanda shine ainihin wato whom. Good. Whom. So a darasinmu na gaba za mu magana akan me whom muke nufi, insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan kamar bonus ne akan ainihin wato wannan 5 W's ɗin nan da muka yi treating a baya, insha Allah. Okay, so whom. Whom. So me whom ke nufi? Me whom ke nufi? Whom na nufin a Hausance kamar ka ce gawa. Yawwa, gawa. Yawwa, kamar misali, kamar kana cikin tambaya, a afuwan, kana cikin magana da mutum, sai a ce wannan abin ai zuwa gawa ne, sai ka ce zuwa gawa. So a nan ne za ka sa ainihin wato kalmar whom. Yawwa, ba za ka ce misali, idan misali aka tambaye ka aka ce maka, "Whose bag is this?" Za ka ce "It belongs to whom it concerns." Za ma'ana za ka ce wannan jakar ta wanda kamar a ce ta shafe shi ne, ko kuma ka ce ta ainihin wato ta wani ne. To whom it may concern, kawai abin da ake nufi kawai ita ce kawai kalmar gawa. Gawa shine kawai. So now, for example, za mu ɗauki misalai wanda za mu ɗauke su ana kuma mu zo mu rubuta su insha Allah ta'ala. Number one, za mu fara da okay, my friend. Okay, let's use the most simplest one. To whom it may concern. To whom it may concern. Concern. To whom it may concern. Ga wanda, yana nufin ga wanda, ga wanda, yawwa.
Wannan to whom ɗin nan, kamar yadda wannan to whom ɗin yana zuwa ne akan guda biyu. Yana zuwa a matsayin tambaya, kuma yakan zuwa a matsayin kamar jaddadawa. Wannan whom ɗin nan yakan zo a matsayin haka: whom, wanda zaka ce masa ga wanda. So wannan kaga mai alamun tambaya ne, shine wanda zaka ce gawa. Wannan kuma alamun jaddadawa ne, shine zaka ce masa ga wanda. So ga wanda ya shafa shine to whom it may concern, ga wanda ya shafa. So number two, to whom. To a nan ne ita kuma tambayar ta shigo ciki. To whom na nufin ka ce gawa kawai, gawa. To kun ga dai inda ainihin wato tambayar ke shigowa ciki idan aka sa kalmar whom. Misali, kamar idan kana ƙoƙarin ka rubuta letter na gurin neman aiki ko wani abu da makamancin haka, to akan rubuta, ko kuma in ce ba ma letter ba, misali kamar a ce a makaranta, sai zama na cewa a makaranta ana son a baka wani takardu haka, misali results ɗinka ba su ainihin wato gama zama ready ba, ko kuma wani tallafi ko wani abu makamancin haka, alfarma. To duk wanda zai rubuta maka takarda ta alfarma domin a ma alfarma a baka wani abu, ko ainihin wato offer, ko kuma ainihin wato aiki ko kuɗi ko dai wani abu da makamancin, ko kuma dai wani tallafi ko wani irin assistant, kuma yana son ya rubuta wannan ainihin wato letter din zuwa ga wani, kuma bai san zuwa ga takamaimai zuwa ga wa zai rubuta wannan letter din ba, to ana son ya riƙa amfani da mai wannan kalmar to whom it may concern, ga wanda abin ya shafa. Kuma a nan ne ainihin wato wannan kalmar take shigowa ciki. Ba za ka ce to who it may concern ba. Idan ka ce to who it may concern, shi who na nufin a turanci definite. Definite kuma na nufin shine ka san da wa kike magana kai tsaye. To who it may concern, ka san da wa kike magana kai tsaye. Amma daga lokacin da aka ce baka san da ainihin wato da wanda kike magana ba, an fi son ka rinka amfani da mai kalmar whom, to whom it may concern. A je yanda na furta shi, ba whom ba, whom, whom, whom. Good. So to whom. Aha, ga kuma number three, to whom, to whom did you give, to who did you give my number? To whom did you give my number? To whom, gawa. Kamar ka ce gawa, gawa ka bawa lamba ta. Yawwa, gasu nan. To whom did you give my number? Gawa ka bawa lamba ta. Yawwa, so a gane wannan kalmar whom ɗin nan na nufin misali idan zaka amfani da me kalmar gawa, gawa. Saboda haka kar ku manta mun yi treating din 5 W's wanda muka ce akwai where, akwai when, akwai who, akwai whose, akwai why, akwai kuma wannan bonus whom. Yawwa, so saboda haka wa'annan su ne abubuwa while W's ɗin guda biyar da muka yi treating, kuma na ƙara muku wannan a matsayin me? A matsayin bonus. Bonus na nufin kamar a ce kamar ƙari. Yawwa, so saboda haka za mu tsaya akan nan, akan wannan whom ɗin nan. Mun riga da mun gama magana akan wa'annan. Daga bisani kuma sai mu zo mu ƙara duba mu gani da menene ake mu'amala da shi na yau da gobe, ko kuma shi na kullum kullum a ainihin wato a yare na turanci. Sai mu ga da wani ne kuma za mu zo mu ƙara ɗaurawa insha Allah ta'ala akan darasin mu na 10, afwan, akan darasin mu na 21 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma kafin nan, kada a manta a danna mana subscribing, a danna mana ƙararrawar sanarwa, da kuma a danna mana liking. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.